Wannan shirin da za ku kalla, kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Kinga, mai da wukar, babu komai tsakaninmu.
Face zumuncin da data ta haɗa.
Wannan wace iriyar data ce?
A1 Data ita take kawo ta gidan nan, domin kana amfani da ita tana da ƙarfin network, shi sa take amfani da hotspot ɗina.
Gaskiya ni dai daga yau kawai ka nuna mata yadda za ta riƙa siyan datan nan da kanta.
Shikenan? Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku ɗauko manhajar A1 Data ku yi rijista.
Nan take ku fara ɗibar garaɓasa.
A1 Data nan ne kololuwa wajen samar da data mai gwaɓi. Za ku sayi data ko katin waya da TV cable subscription kamar DSTV ko TV da Star Times. Ana biyan kuɗin wuta da ruwa da A1 Data. Ƙarin abin burgewa, suna mayar da katin waya gundarin kuɗi nan take ga wanda ya kuskure wajen saka kati, siyan pin na WAEC, NECO, duka ana yi a A1 Data. A1 Data, igiyar ƙulla zumunci mai armashi.
It's Lakusa Studio Records.
Sarrafa duniyar ado. Duniyar ado. Duniyar ado.
Ya kuka gani? Na burge ku? Ba gwal ba ne. Kada wata mace ta tsorata ki don ta maka ƙatotuwar sarƙa a wuyanta. Maimakon ki fara tunanin ina ta samu kuɗin wannan gwal, ke ma ki zo Sara Jewelry ki mallaki makekiyar sarƙa ta tsumen gwal. Yadda ba wacce ta isa ta gano sarƙan ba zinarin gaske ba ce ba. Sai dai idan kin yi saken baki kin faɗa musu sirrin. Ga waɗanda suke da sha'awan zuwa shagonmu, idan kuka zo Ibrot Ba Market, akwai gate ɗin kasuwa da yake kallon Mudassir and Brothers. Nan za ku shigo ku taho kai tsaye har sai kun zo gurin babban allonmu na Sara Jewelry, sai ku ƙara miƙewa gaban bishiyar darbejiya. Layin farko daga dama za ku ga an rubuta Kano Line. Idan kika shigo layin daga hannun hagu, shago na bakwai, nan ne Sara Jewelry. Suna kasuwancinsu a online da kuma zuwa ƙafa da ƙafa.
Kun san me ma'anar daɗi? A irin wannan lokacin ka samu Rufaida yogurt mai sanyi, musamman mai ɗanɗanon strawberry ko kuma mai ɗanɗanon coconut ko mai ɗanɗanon banana.
Abin da ya fi komai daɗi, ka samu damammiyar furar Rufaida yogurt mai sanyi ka sha, ko da kana cikin damuwa kuwa, na san za ka manta da shi.
Ƙarshen daɗi ki samu biredin Rufaida da zazzafan shayin ki, ko ki samu farfesun ki mai bala'in daɗi a gefe, ko kuma ki samu kwanki ki lankwashe shi, sai ki buga ko ki danna, sai ki matsa, sai ki kai baki. Bismillahir rahmanir rahim.
Kowannen ku na ji kalar santin da ya yi akan kayan kamfanin Rufaida. Amma kun manta da abu ɗaya. Bature na cewa water is life. Musamman ruwan sha na kamfanin Rufaida mai sanyi da sanyaya mu.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Hagunka za ka ɗan raba kaɗan. Hagunka, hagunka, hagunka. Yawwa nan. Yawwa to yayi. Yawwa to. Gashi. Na gode.
Daga ina kike?
An dama.
Daga ina kike? Dama cin amana ta kike? Na ce dama cin amana ta kike?
Abba, ni kai kwara?
Abin da ya fi mari ma zan miki wallahi tallahi. Mara mutunci kawai. Daga ina kike na ce? Na ce daga ina kike?
Ina bakan gizo, mene ne bakan gizo? Wata saƙa ce bakan gizo, wani launin bakan gizo, wata kalar kuma shodiya, wata koriya, hakanan zama na duniya. Bakan gizo, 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 bakan gizo. Inda akwai bakan gizo, inda akwai bakan gizo, inda akwai koka gizo, inda akwai dara gizo. Tafi nema a duniya, yar da kayo bakan gizo. A faɗi nan a tashi nan a zauna, wata rana bi gizo. Wanda ka raina a duniya, wata rana yayi kamun gizo. Uwa ne ne ba wane ne ba ka je kai yo duba. Kowa kaga ya zama wani, wane ne kai duban gizo. In zance na saƙar bakan gizo.
Wato Sharifa, abin da nake so ki gane, iyayenki amanarki suka bani. Kuma idan ne wani abu wanda bai cancanta ba, gaskiya fi sabilillahi na ci amanarsu. Kuma ko ke kanki kin sani cewa idan na yi hakan Allah ba zai banni ba. Kuma ina so ki sani cewa marin da na miki ba wai na yi shi da zummar in tozarta ki ko in wulaƙanta ki ba ne. Na yi shi ne a cikin zafin rai, raina ne ya riga ya ɓaci. Me dalilin da zai sa in dawo gida ke kanki ki tunani in tarar ba nan a tsohon daren nan? Wallahi na yi shi ne a tsari kawai na ɓacin rai, amma ba don in tozarta ki ba.
Amma sau nawa ina kiran ka a waya baka ɗauka ba. Har text na yi maka baka min reply ba. Sannan ban taɓa kiran ka a waya baka biyo ni ba. Amma duk kiran da na yi maka baka biyo ni ba, duka hankali na a tashe yake.
Eh, kin kira ni a waya lokacin gurin da nake wallahi tallahi ba zan iya ɗaukan waya ba. Kuma na ma manta na bar waya a silent ne. Sai da na fito sannan na ga kiran. Amma ki yi haƙuri da Allah. Insha Allah haka ba za ta ƙara faruwa ba, kin ji? Ya jikin naki?
Da sauƙi.
Ya kamata ki sha magani. Ki ba kya son shan magani. Wancan ma da na siya miki. Ai, na ma na ajiye shi. Yau, gashi nan. Bari mu buɗe miki ruwan. Ko sai na baki ruwan ne?
A'a, na gode.
Sha ruwa sosai, ana son an sha magani a sha ruwa sosai. Yauwa. Ko ke fa?
To na gode.
Ni wallahi kin fi kyan wayan kina dariya. Amma da kin turbine fuskar ki, subhanallah. Kai kai kai.
Amma Abba, ya kamata fa ka tashi ka tafi gida saboda kaga dare yayi.
Ai a nan zan kwana. Kin ji ki.
A'a, ba ka ganin cewa kuma ban da lafiya?
To banda abin ki diya, me zan miki? Ai ba wani abu da zai faru. Kawai bacci zan yi a nan kuma in baki kula, in tabbatar ina tare da ki. Ai ba wani abu ba ne. Kin ji ki da Allah.
Sharif, ba na son wannan harkar shaye-shayen da kake yi. Ya zama maka dole ka daina in ba so kake ciwon zuciya ya kama ni ba. Inda ka san artabin da na sha da dangin mahaifinka kafin su bar min kai, wallahi da ka zama mutumin kirki abin alfahari a gurina.
Mummy, me yasa kike yawan tayar da hankalinki dan Allah? Ni ma fa abin nan da nake yi fa a zuciyata ina so in daina, ki haƙuri.
Ƙarya kake Sharif, ba ka so ka daina. Haba boy, inda kana so ka daina, wallahi da ka bari. Ko so kake sai na mutu tukunna, bakin cikin ka ya kashe ni.
Ah, mom, please stop it dan Allah. Haba, in kika mutu ina zan saka yana to?
Kin san duk duniya bani da wanda nake so sama da ke. Kuma in kika mutu to kenan ni ma mun mutu kawai.
Idan ku har baka so in mutu in barka, ya zama maka dole ka canja ka zama mutumin kirki wanda zan yi alfahari da shi. Ka san wahalar da na sha da dangin mahaifinka kafin suka bar min kai? Yanzu idan suka ji wannan halayyan da kake yi, ai ya zama min abin kunya, abin gori. Ko so kake sai ciwon zuciya ya kama ni? Ko baka so in yi alfahari da kai ne lokacin da ƙasa ya rufe fuskata ina kwance a kabarina? Boy, kana irin wannan rayuwar, ta ina za ka iya min addu'a? Ta ina zan samu rahama daga gurinka ka roƙa min a gurin Ubangijina?
Yanzu dai momi ki haƙuri, ki dan sake fuskar ki, ki dan yi dariya, ki min fara'a. Kin san baki sake fuskar ki ba zan iya fita. Yawwa, ko ki ba. Yanzu dai kina ji? Game da breakfast, ki gaya min me kike so in shiga kitchen. Ko menene shi yanzu nan haɗo miki shi in kawo miki shi.
Boy.
Na'am.
Kai da kanka za ka shiga kicin kamar abin da zan ci?
Ke dai mummy kawai ki gaya min me kike so, what do you want? Insha Allah I will make it now.
To shikenan, ka haɗo min da kofi.
Ah, mummy, ni fa gaskiya ban shirya yin takaba ba gaskiya.
Boy.
Na'am.
Me yasa har yanzu Hausa bai ishe ka bane? Wa ya gaya maka namiji yana takaba? Mace ce take takaba, macen ma wanda mijinta ya mutu ya batta.
To, sorry, na ji ban shirya rasa ki ba gaskiya.
Yanzu ka je ka kawo min dai wanda zan sha in ɗan rage nauyi, ka san ba daɗi mutum na girma ga ƙiba ga nauyi. Allah na gode maka.
Hello?
Hello Umma.
Sharifa? Ya na ji muryanki haka?
Lafiya ƙalau, ba komai.
Kamar ya lafiya, ba yadda na saba jin muryanki ba, na ji muryanki ƙasa ƙasa.
Bacci ne ban samu na yi ba.
To me yasa baki je makaranta ba?
Mun gama lectures, exam ne kawai ya rage mana.
Faɗa min gaskiya. Dan na tabbata ba haka muryarki yake ba idan na kira ki.
Jiya ne muka samu matsala da Abdulhamid, shine jiya har ya mare ni.
Mari? Saboda me? Kawai don kun samu matsala sai mare ki? Wallahi da sake. Dan ba zan lamunci wannan abin da Abdulhamid yake miki ba. Haihuwanki yadda zai dinka bugunki?
Ba za ki faɗa min abin da ke damun ki ba?
Ba komai.
Ko dan saboda faɗan da na miki ne? To menene? Tell me. What's the problem?
Ba zan ɓoye maka ba Abba, jiya ka faɗa min maganar da ya tsaya min a rai.
To menene shi, faɗa min?
Ka ce min iyayena amana suka baka, sannan baka so ka ci amanar su. To wannan zaman da muke yi shi ba cin amana ba ne?
Ni wallahi I thought wani abu ne ma za ki faɗa mai mahimmanci. Haba diya. Kin manta ni da ke cewa aure zami? Ko ba auren ki zan yi ba? Wannan ba wani abu.
Wow, ai ban san haka ka iya girki ba.
Ah, mummy yau dai santi ko kike ta yi tun ɗazu ba.
Ba dole in yi santi ba?
To, ina fatan dai ba za a mai da ni Mr. Chef a gidan nan ba dai ko?
A'a. Kawai dai daga yau kai zaka rinka dafa min abin da zan ci. Kaga shi kenan dama baka da aikin yi daga yawo sai bacci, to sai a nema maka aiki.
Kai, mommy, mommy.
In dai har kana so in daina mitan nan, to sai ka gyara halayenka, ka dawo mutumin kirki. Yanzu ka jira ni, bari in je in shirya in fito, kar ka yadda ka fita fa.
To, na jiran ki.
Wai ni kan yayi Zainab, wai me yasa Umma take ɗaga hankalinta ne akan karatun Anti Sharifa?
Ba dole ta daga hankalinta ba, ai kowa ya san labarin irin abubuwan da mata suke aikatawa a jami'a.
Musamman kuma ita da ba nan garin take karatu ba.
Amma na ga ita Anti Sharifa babu ruwanta. Ba duka aka taru aka zama ɗaya ba.
Khadija kenan. Ko da yake ke yarinya ce, baki gama kandi ba, shi yasa kike irin wannan tunanin.
Amma me kike nufi?
Za ki gane, ki bari sai kin gama kandi.
Salamu.
Wa alaikum salam. Abba, ka dawo?
Sanda zuwa, mai gida.
Yawa Mama Sharifa, ya ne na ganki wani haka jagab da ke? Me yake faruwa? Haba.
Akwai maganar da nake so mu yi da kai mai mahimmanci.
To yanzu banda abinki, akwai magana da bata da muhimmanci a tare da ke? Shi kenan, faɗa min, ina sauraron ki.
Gaskiya ni a gani na kawai Sharifa ta dawo gida ta yi aure.
Ya kamata ki kula da jikinki yanzu. Kin fi kowa sanin burin da nake da shi akan Sharifa.
Har da wannan burin naka ya sani a cikin wannan lalurar da nake fama. Babu wanda hankalinsa zai kwanta yana da ya kamar Sharifa tana rayuwa a wani guri daban da sunan makaranta. Mu muna nan hankalinmu kwance.
Addu'a ya kamata ki mata. Ta yi nisa sosai a karatunta. Shekara ta ƙarshe take. Ya dace mai gaggawa. Jinkiri shine namu. Kuma ma menene abin sauri? Tana da wanda take so kuma yana son ta. Ya kamata mu jinkirta, gaggawa ba ta mu bace. Mu ji daga gare shi ko?
Gaskiya ni dai hankalina bai kwanta ba. Gani na kawai ta dawo gida.
Kinga, dan Allah, dan Annabi, abin da nake roƙon ki shine bakin iyaye bara ma uwa yana da tasiri akan 'ya'yansu. Ya kamata ki dage mata addu'a. Ni abin da nake roƙon ki da shi kenan. Yara nawa ne suke barin garinsu? Wasu ma fa ƙasar suke bari su je karatun nan kuma su dawo lafiya. Don haka ni ina da yaƙini tarbiyyar da muka ba Sharifa da yadda muka gudanar da al'amuranta, ni ina ganin daga ƙarshe ba za ta watsa mana ƙasa a ido ba.
Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya tsare ta a inda take.
Kowane iyaye abin da ya kamata su riƙa yi 'ya'yansu kenan, su riƙa yi musu addu'a da kuma tunani mai kyau a kowane lokaci. Kin ji ko?
Haka ne.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Laifi datan da muke amfani da ita ne.
Idan kuka sake yaro na ya mutu a cikin asibitin nan, sai na kai ƙarar wannan asibitin.
Zuwan BBK Data ta sauƙaƙa komai.
BBK Data?
Ƙwarai kuwa.
Ai ku ba mu da data mai ƙarfi a kasuwan nan.
Ba ni nan baki.
080. Amma
BBK Data kenan, ƙarshen tabbas.
Masha Allah.
Ya haka kuma za ka tafi?
Na sha'afa ne. Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data.
Ku biya dukkan bills na amfanin yau da kullum.
Da BBK Data nake biyan duk wani kuɗin jarabawa. Masu buƙatar API documentation, BBK Data mu ne na ɗaya.
Tabbas kake nema na connectivity.
Ku nemi BBK Data, ita ce ƙarshen tabbas.
Da BBK Data za ku yi downloading sannan ku yi uploading a sauƙaƙe. BBK Data.
Ƙarshen tabbas.
Sai godiya.
Sana'ar maganin gargajiya sana'a ce mai daɗaɗɗen tarihi. Manyan ƙasashen duniya suna aiki kafaɗa da kafaɗa da masana magungunan gargajiya. Wannan ce ta sa wani haziƙin matashi mai ilimin addini, mai ilimin zamani yake ba da gudunmawa. Yakan hana idonsa bacci domin bincike wajen samar da magungunan gargajiya. Hakan ta sa yake zagaya ƙasashen duniya domin halartar tarurrukan ƙara wa juna ilimi na magunguna domin sharewa jama'arsa hawaye. A dalilin haka ne cibiyar da yake jagoranta ta Annur Islamic and Herbal Medicine ta sami kyautar karramawa ta shekara ta 2024 da kuma shekara ta 2025. A yanzu ina mai farin cikin gabatar muku da Ibrahim Suleiman, shugaban wannan cibiya ta Annur Islamic and Herbal Medicine.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulullah. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Ibrahim Suleiman Annur. Yunkurinmu na faɗaɗa bincike wajen zaƙulo muku ingantattun magunguna wanda ta sa muke yawo ƙasashen duniya daban-daban ya kai ga cimma nasara, domin mun samar da maganin hatsabibiyar cutar nan ta hepatitis B. Wannan magani mun sa mai suna Hepacure. Magani ne da ke magance matsalar cutar hepatitis B cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan maganinmu na Kilinza mun ƙara inganta shi. Mun ƙara masa suna wato Kilinza Plus. Bayan ƙara suna an ƙara masa inganci domin zai yi maka aiki riɗi biyu sama da wanda na farko yake yi maka. Sannan muna da maganin ciwon suga da muka sawa Diafree da kuma maganin hypertension wato hawan jini, shi ma mun samar da maganin shi da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Masu matsalar jinnu, cibiyar Annur na da sashi na musamman da ta tanada domin magance matsala na jinnu da kuma matsala na sihiri. Dukkanin wata cuta da kake fama da ita, za ka iya tuntuɓar jami'anmu ko kuma kai mana magana ta lambobin da muka saka. Babban ofishinmu na anan birnin Kano, muna da ofis a garuruwa kamar Abuja, Lagos, Daura, Funtuwa, Minna, Jalingo, Yola da kuma birnin Maiduguri. Babban albishir ga al'ummar da ke jihar Plateau, mun samar da ofishi a nan cikin garin Jos, insha Allah. Sai kuma ƙasar jamhuriyar Nijar inda muke da ofis a Niamey, Tawa, Difa, Arlit, Maradi, Agadas da kuma birnin Zinder. Sai ƙasar Cote d'Ivoire muna da ofis a nan birnin Abidjan. A ƙasar Ghana muna da ofis a Accra da kuma birnin Kumasi. Ƙasar Kamaru muna da ofis a birnin Douala. Ƙasar Chadi za ku same mu a N'Djamena. Mazauna Libya za ku samu magungunan mu a nan birnin Tripoli. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a nan birnin Makka.
Yarwa Data Soft, data daidai da zamani. Daga bayyanar Yarwa Data Soft, matsalar data ta kau.
Yarwa Data Soft. Da mun zo, zance ya ƙare.
Amfani da manhajar Yarwa Data Soft yana cika muradin mabukaci.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa, bills kowane iri, API documentation, nan muka fi kwarewa.
Yarwa Data Soft.
Canja kati ko kuɗi zuwa asusun banki. Yi mu'amala da Yarwa Data Soft domin kawo sauƙi cikin fasahar zamani.
Yarwa Data Soft, data daidai da zamani.
Yarwa Data Soft, data daidai da zamani.
'Ya'yan itatuwa na da matuƙar alfanu a jikin ɗan adam. Don haka kamfanin Rufaida suka burge ni wajen kawo 'ya'yan itatuwa a sabon samfurin kayan su na Rufaida.
Ƙwarai kuwa Alhaji, shi yasa kamfanin Rufaida suna matuƙar burge ni. Ba fa su jima da kawo mana Thick and creamy ba. Muna sha muna annishuwa kuma.
Wannan gaskiya ne.
Ai ni momi ba abin da ya fi burge ni a sabon samfurin Rufaida yogurt na Fruit Pieces. Ba wanda na fi so na fi jin daɗin sa kamar wannan 'ya'yan itaciyar strawberry ko kuma wannan coconut.
Ni ko anti na fi son mai kayan itaciyan peach ko kuma chocolate.
Sabon kayan kamfanin Rufaida na Fruit Pieces na nan a kowane shago a faɗin ƙasar nan. Kada a manta, 'ya'yan itatuwa na gina jikin ɗan adam. Ku yi amfani da Fruit Pieces na kamfanin Rufaida.
Fruit Pieces, sababbin kayayyakin kamfanin Rufaida.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Jiya. Ni zan tafi sai zuwa anjima zan dawo in ganki.
A'a, ba sai ka dawo ka duba ni ba, kawai ka kula da business ɗinka.
To ai ni ba zan je kemis ba ma yau ina ji, zan je gida ne kawai in gaida su mama, sai in dan baki lokaci sai in dawo in ganki.
Amma Abba, me yasa kake wasa da kasuwancinka ne?
Jiya ba za ki gane ba, dan wani abu ne ya faru dole in ɗaga ƙafa kwana 2 sannan zan koma. I remember cewa zan tura miki kuɗi ko? Bari in sa miki su. In miki alƙawari zan baki kuɗin na ya kamata in tura. Na sa miki.
Abba, kar ka ce min kayan kemis ɗinka ka kwashe ka sayar ka daina business ɗin nan.
Haba, me yasa kike faɗan haka? Wannan ba kuɗin kemis ba ne. Wasu kuɗi ne daban da na aiki aka bani su, kuma ni na ce zan na yau baby na alƙawari zan bata. Kuma gashi na baki. Kuɗin kemis ba ne.
To shikenan, kaga wannan kuɗin da ka tura ba za mu taɓa su ba, sai mu bari mu biya kuɗin haya tun da hayan mai ta kusa ƙarewa ko?
A'a, a'a, kaki ina nan kuma kike zancen kuɗin haya, haba diya.
Sai ka ce ba na gari, shi ma kuɗin hayan zan biya ki. Kin ji? Akwai kuɗi da nake expecting za su zo min, sai in haɗa in biya. Ai idan ina nan ba wani abu da zaki.
To na gode. Yanzu me da me kake so in siyo?
Ki siyi duk abin da ranki yake so wanda zai saki farin ciki, kin ji? Sannan kuma ki tabbatar dai kin gyara min jiki.
To insha Allah.
All right, dear too. Love you. Sai na dawo ko? Love you.
Hello, salamu alaikum. Hajiya Sharifa.
Sorry dan Allah, ba ita bace.
Tashi lafiya. Ya gajiyan taro kuma?
Eh, ba ita bace, wrong number ka kira.
Eh mana, ni ne wanda muka yi canjin number jiya a gurin party.
Kaga malam, na faɗa maka ba ni bace wacce kake nema, wrong number ne. Dan Allah ka yi haƙuri, sai an jima.
Kamar ya ba ita bace? Kin ga, kina ji? Ni fa ba na son tsokana gaskiya. Na san kin faɗa haka ne maybe dan ki ja min class ko? A tsaya, tsaya, dan Allah, dan Allah tsaya, kar ki kashe, kar ki kashe.
Ok, ina jin ka, faɗa abin da zaka faɗa.
Dan Allah wace ce ke? Ke fa da kanki kika ban number wayan nan jiya da daddare?
Sai kuma ka yi. Ka gani bani da wannan lokacin shirman naka.
Salma.
Hello? Hello?
Wai me ke faruwa ne?
Wallahi wani shashasha ne ya kirawo ni.
Baki san shi ba ne ba?
Ni ban san shi ba. Wai ya damu na bashi namba ta jiya da daddare.
Kinga, idan kika ga zai matsa miki, kawai ki blocking ɗinsa.
Kai. To.
Kin ga gashi ma ƙara kira yake yi. Wai dan Allah kai wani irin mutum ne? Na ce maka ba wacce kake nema ba ne, ba wacce kake nema bace, ka ƙyale ni mana.
Ɗauki mana, ɗauki da Allah, please. Ki ɗauki wayana. Ɗaga, ɗaga. Please, please, pick my phone. Please, pick my call. Dan Allah ki ɗauki wayana. Holy shit.
Sharif.
Mummy.
Lafiya na ganka haka?
Lafiya.
Gaya min gaskiya.
Lafiya ƙalau, kawai dai dan kin ce in zauna ne kada in fita in jira ki.
Kar ka fita na ce, ka zauna a gida. Saboda an jima kaɗan doctor zai zo ya duba ka.
To amma Mummy, ni kawai kuma.
Shut up. Ban ce ka ce komai ba. Umarni na baka. Kar ka fita ko ina sai na dawo.
Da lafiya.
Allah ya sa.
Amma anya ba Sharifa bace ta bashi namba na?
Me yasa kika ce haka?
To ai saboda na ji yana ta cewa Sharifa Sharifa ne.
Wallahi ina ga ta fafara masa wuta ne.
In dai Sharifa ce za ta aikata.
Amma ban san me yasa yarinyar nan ta yi min haka ba. Gashi ma ta yi blocking number na fa. Amma da ta san irin sanda nake mata da ba ta yi min haka ba. Faiz?
Ya ne?
Me ka gidan nan? Ka san dai in mama ta ganka a gidan nan, ka san dai abin da zai biyo baya ko?
Ai na san ta fita. Ina waje can na ga wucewanta.
Hope dai bata ganka ba.
Ah, no, bata ganni ba.
Okay. To yayi, zauna. Me ake ciki?
Wallahi sai godiya.
Na labari?
Wallahi lafiya lau. Wai me yake faruwa ne? Ya na ganka haka ne?
Abokina, wallahi na cikin wata kwakwaran matsala ne, ka gane? Yarinyar da na baka labarin cewa mun haɗu da ita jiya. Yanzu na kira ta a waya fa. Ta ɗauka. Wai amma ba ita bace. Na ƙara kira. Ba ta ɗauka ba. Na ci gaba da kira, yanzu gabaki ɗaya mata ma daina ɗaga wayan na gabaki.
What? Ko dai ka faɗa mata wani abu ne wanda ya ɓata mata rai?
To Faiz, Allah na yaushe ma ta ban dama ma har muka yi maganan ma ba har zan faɗa mata wani abu wanda zai ɓata mata.
Sake kira dai mu gani.
Kaji?
Da su aka ganta a gurin fatin?
Ita da su Zi na ganta mana.
Why not ka kira Zi a waya mana?
Ka Alhaji, kai ma ka san Zi tana can tana baccin asara, yanzu ba ta tashi daga bacci ba, sai dai kawai mu je gidan direct.
A yi hakan kawai, mu je.
Je ba?
Mu sa ta kawai.
Bari in ɗauko takalma.
Umma, akwai abin da yake damuna.
To, menene kuma?
Akan magana Anti Sharifa ne. Gaskiya, Umma, bana jin daɗin yadda abubuwa suke faruwa tsakaninta da Abdulmajid.
To, Zainab kenan. Ni ma kaina bana jin daɗi. Amma me, tunda tana da goyon abban ku, ba yadda za mu yi.
Umma, bai dace a ce an bata a nan saurayin da ba mu da alaka ta kusa ko ta nesa da shi ba.
Ba an bar ta a hannun shi ba ne. Yana dai sa mata ido ne ya ga abubuwan da take, idan ta yi ba daidai ba ya gyara mata.
Umma, samari irin su Abdulmajid yawancinsu ba aure yake kawo su ba, kuma kin ga ita mace ce, ko addini ma bata lamince da aka ba.
Zainab, ki bari idan abban ku ya dawo, ki je ki same shi da wannan zancen.
A'a, dama shawara ce na gaya miki. Yanzu ina magana sai ya ce mun dama bana son karatu.
Ai sai mu zuba ido mu kalla ko an ce faɗan da ya fi ƙarfinka ka mai da shi wasa.
A'a, menene gari haka ne? Ni ko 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 ko.
Zan yi harbi ƙarshe.
Au, au, au. Ai, ido na nake gani koko ga gani da zo nake koko dai a zahiri ne wannan abu. Gani ne ya lashi ko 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 ta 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 ta.
Ka ƙara sani ke.
Wallahi.
Ya gari?
Lafiya lau wallahi. Alhamdulillah, ai kai yadda ka gani ne yanzu haka shirin in je nemi abin nan sai maka ne abinci in kai maka.
Daga shiga aiki. So in kira ka gaya ma ya ake ciki
Wallahi. Ka fito kenan. Ba matsala.
Na fito, wata irin magana ce in ban fito za ka gani a nan gurin.
To ban labari ya ake.
Me ya kare?
Kana nufin case close, ba wani case yanzu?
Ba wata matsala, ba wata matsala a case na an rufe.
Shi go go go. Kai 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 kai. Alhamdulillah. Tunda kai ya jira al'amuran da sai hankali. Amma fa ya kamata a canza sana'a. A wancan rayuwar ta wuce baya ta da ta wuce da Allah ƙoƙari a canza.
Dole a canja ba.
Yawwa mutum ni girma ake Allah sana'a mana.
Ake.
Ga zo ga zo ka.
Waya ta ce ta kirgi. Kai, Ummin Sharifa ce. Na zo. Salamu alaikum, Umma.
Wa alaikum salam.
Ina yini, Umma?
Lafiya lau.
Ya ƙarfin jikin naki?
Alhamdulillah. Ina son ka faɗa ma Sharifa ta dawo Gombe.
Amma Umma, lafiya kuwa?
Lafiya lau.
Umarni ne na baka, ka gaya mata ta dawo.
Ah? Ya, lafiya dai ko?
Wai Umman Sharifa ce ta kira ni, wai ta koma Gombe.
To yanzu ya za a kenan?
Ka san me za yi? Mu je ka raka ni gidan nata.
To mu ƙarasa mana.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Kaga, dan Allah idan zaka tura min kuɗi na ka tura min. Idan kuma ba za ka tura min ba, in san matakin da zan ɗauka. Saboda na saba ganin 'yan ƙarya irin ku da suke zuwa nan cin abinci.
Ki haƙuri mana, abin da nake ƙoƙarin yi kenan. Network ɗin ne ba shi da kyau.
Ni dai ka tura min kuɗi na.
Kai. Yawwa. Haba Rabe.
Na Audu.
Rabe, dan Allah ka haƙuri mana. Ƙoƙarin turowa fa nake yi yanzu. Wajen da nake ne babu network wallahi.
Dan Allah ka fidda ga kunya, ka turo min kuɗin mutane.
Haba, ba ku da wallahi. Ana ta ƙoƙarin yi muku abu.
Kunga, kowannen ku ya kama hotspot ina yanzu ku biya bukatun ku. Saboda na tabbatar datar ku ce ba ta da inganci.
Password ɗin fa?
No, ba password.
Masha Allah.
Haba. Malam, wace irin data ce wannan duk Allah mai gudun tsiya?
Umar Bojo data ta ce data mai inganci wanda ba ta da gargada.
A Umar Bojo Data, jarabawar WAEC, NECO da NABTEB duka ana biya. A Umar Bojo Data za ku iya subscription na GoTV, Star Times da DSTV. Umar Bojo Data tana da inganci da rahusa. Umar Bojo Data.
Ma fi mishkila.
Zo sassauci, maganin su da inganci a cibiyar sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A sassauci, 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 sassauci.
Sassauci, maganin su da inganci.
A sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wadda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta yaya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah. Malami, za a baka?
Yawwa, tuwo nake so miyar kuɓewa.
Tuwo?
Eh, da man shanu.
To.
Dan Audu, yar yayi ta sauka?
Ta sauka.
Kawo plate ɗaya.
Malam, a bani yar yayi.
Yar yayi? Ta sauka. Yawwa. Yar yayi, yar yayi.
Malam, ni ma a kawo min yar yayin.
Yar yayi? An gama.
Wai mecece yar yayin nan?
Shinkafar Rufaida Rice. Kamfanin Rufaida Yogurt masu yin kayayyakin kwalam da makwalashe suka yi shinkafa yar yayi saboda ingancinta da kyawunta ake mata lakabi daga buhu sai tukunya.
Malam,
ni ma a kawo yar yayi. Yar yayi? An gama.
Malam, ya haka?
Ha? Ni ma yar yayi zan ci.
Kai. Ya dai?
Mu ma kawo mana yar yayin.
Mu ma kawo mana yar yayi.
Yar yayi? Yar yayi. Yar yayi? Yar yayi. Yar yayi? Yar yayi. Yar yayi. Sabuwar shinkafar Rufaida Rice ba ta caɓewa, ga daɗi ga kuma auki. Ku dafa kaɗan ta cika tukunya. Ana.
Samun ta a shagunan Rufaida da kuma shagunan sayar da kayayyakin abinci a ko'ina. Domin neman ƙarin bayani a tuntuɓe mu a ofishinmu ko kuma lambobin wayoyinmu. Sabuwa 'yar yayi, Rufaida Rice.
Gwamna Abba kullum yana ta neman mafita yadda za a yi jihar Kano ya zan baya ita. To Kanawa a jihar mu ta mu ce ba.
A wannan karan masu amfani da kafar sada zumunta wato social media su ma ba a bar su a baya ba. Cikin alkhairan da mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf yake wa al'ummar jihar Kano, inda gwamnan ya raba musu sabbin babura guda 600 don gudanar da ayyukansu cikin sauƙi. Inda 'yan social media suka gode wa mai girma gwamna bisa ayyukan alkhairin da yake yi a faɗin jihar Kano.
Gaskiya babu abin da za mu ce da mai girma gwamna, sai dai mu ce Allah Ubangiji ya saka mai da alkhairi. Allah Ubangiji ya ƙara tabbatar da nasararsa a 2027.
Saboda maza da yawa daga cikin mu sun amfana. Yanzu ko misali tafiya ma a ce mutum yanzu mashin in aka kira ka wani abin sai ka yi ƙoƙarin ya za a yi ka je ka nemi a daidaita sauya za a yi ka je wani ma lokacin ma za ka tawo baka da kuɗin mota. To yanzu kuma kawai aka zo aka ce ga abin hawa.
Matasanmu da aka ba mashin maza da mata, mu ƙara jajircewa mu shiga lungu da sako domin tabbatar da Abba ya yi 4 plus 4 a Kano. Muna goyon bayan Abba 100%. Abba 4 plus 4, 4 plus 4, 4 plus 4, waliyin gwamna.
Ko muna cikin farin ciki, muna kuma masu addu'a Allah ya ƙara wa Hajiya lafiya, mahaifiyar mai girma gwamna, domin ta haifo Kanawa abin alkhairi.
Hanyar ba waɗannan matasa babura, hakan zai taimaka musu domin tafiyar da al'amuransu, musamman ta ɓangaren sufuri. Mun gaya muku wannan shekara ta 2026 ta ku ce, ku ne za ku fi amfana fiye da kowa ta hanyoyin tallafa muku da irin sana'o'i da tallafi irin wannan da muka fara a wannan rana.
Wannan saƙo ne daga mashawarciya ta musamman akan faɗakarwa da wayar da kan al'umma, Honorable Bilkisu Yakubu Indabo.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Wallahi kwaɗayi nake ji yau ɗin nan.
To me abin yi?
Bar na kira Honorable.
Hello, Z. Salma, ya wasa?
Yau ku ne a gari? Manyan gari. Zauna.
Ku zauna.
Salma fa, Salma fa.
Fai wallahi ake ciki.
Lafiya lau.
Hajiya Zee.
Sharif, hi. Faiz.
I'm telling you wallahi, da ma apartment muka kama da a can damu kwana wallahi.
To ai na yi tunanin kuna can kuna baccin gajiya.
Ani in faɗa miki wani abu zai. Ni fa yau tun 6 da na tashi har yanzu ban koma ba. Na ma kasa koma daga baki da.
Amma me ya hana ka bacci? Na kama wani abu na damun ka.
Zee, ba za ki gane ba, wata yarinya nake nema. Na rasa inda zan ga yarinyar nan.
To kai da ba soyayya kake ba, kar dai ka ce min ka fara soyayya.
Na fara yanzu.
Sharifa, duk yadda nake kula da ke a rayuwa, amma sai da kika kai ƙarata gun Umma?
Wallahi ni ban kai ƙaranka wajenta ba.
To idan ba ƙarata kika kai ba, me isa za ta kira ni ta ce ki tattara kayan ki koma gida?
Umman ce ta kira ka?
Zan yi miki ƙarya ne? Idan bata kira ni ba zan ce miki ta kira ni ne?
To wallahi ban kai ƙaranka wajenta ba.
Look, kai ki gaya mun magana man, ni zan miki ƙarya ne kike min irin wannan maganar?
A Abba, da Allah ka bi ta a hankali, ka yi haƙuri tunda ta ce maka ba ita kai ƙaranka ba. Ai sai ka yi haƙuri ko?
Da Allah, kai ba a gaban ka aka kira ba, ba a gaban ka ta kira ba?
Eh to, amma ba haka yana nufin ita ce ta kai ƙararka ba ai.
Look, kina ji na? Ɗauki waya ki kira baba yanzu ki gaya masa Umma ta ce ki koma. Na ce ki ɗauka.
Ba ka ganin idan na ɗau waya na kira shi, Umma za ta ce na kai ƙaranta wajen shi ne?
A Figo, ina ganin ya kamata.
Da Allah babu ruwanka, babu ruwanka, ka daina shiga maganan nan, abin bai shafe ka ba. Kira shi na ce, kira shi. Ba za ki kira shi ba?
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina yini baba?
A'a, lafiya lau, alhamdulillah.
Lafiya ƙalau.
Ya karatu?
Eh, mun kusa gama exam ne kuma Umma ta yi waya ta ce wai in dawo gida.
To wani dalilin ta ce ki dawo gida? Me faru?
Saboda ɗazu da safe da ta kira ni ta ji muryata wani iri, sai ta ce min me ya faru, sai na ce mata mun samu matsala ne da Abba. Shine dalilin da yasa ta ce ina ga na dawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wace irin matsala ce kuma?
Eh, ya gani ne da wasu ƙawaye da bai dace ba, shine ya ta min faɗa har raina ya ɓaci, ni kuma shine sai na faɗa mata.
Kin ga, ki zaman ki, ki mai da hankali akan karatunki, kuma ki tabbatar cewa abin da ya kai ki shi kike yi. Don haka zan yi mata magana. Kina ji na ko? Kuma shi Abdulhamid ki ce ina gaida shi.
To shikenan baba, zai ji insha Allah.
Yau Hajiya, ko ke ba? Gali, lalla ɗan ba mu ɗan jira mu.
To a fito lafiya.
Akwai wani babban dila wanda kaf faɗin yankin nan namu babu wanda ya kai shi raba kayan maye. Sunan shi Jojo. Ku yi ƙoƙari ya shiga hannu. Idan har ya shiga hannu, kaga mun daƙile shi daga wannan sana'ar tasa. Sannan kuma waɗanda suke ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ko kuma tabar wiwi, za mu samu sauƙinsu a cikin al'umma.
Wannan operation ne mai kyau. Yaushe za mu far musu?
Ranki daɗe, gani a ƙofar gidan. Amma fa alamu suna kamar babu kowa cikin gidan. A gaskiya gidan nan babu kowa ciki, saboda babu irin bugun da ban yi ba, amma babu wanda ya zo ya buɗe.
Shikenan doctor, babu damuwa. Zan neme shi, zan kawo shi gurin da kaina.
To ba damuwa ranki daɗe.
Yawwa, to shikenan. Ku je, hakan za a yi.
Hello? Abba, dama kira ne in ba da haƙuri akan abin da ya faru. Insha Allahu ba zai sake faruwa ba.
A'a, ba ka yi min laifin komai ba. Ai abin da kai shine daidai. Idan ba a sa mata ido ba, ai sai su lalata ta.
Gaskiya ne.
Ah, ba komai. Allah ya maka albarka. Allah shi dukkan al'amuranka.
Ina Umma? Umma tana kusa ne, Abba?
A tana kusa sosai kuwa. Gata, barin mata.
Umma, ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Umma, na turo da kuɗi 60,000 na maganin wannan watan. Ki daure ki ci gaba da zuwa asibitin.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin Umma. Allah ya ƙara lafiya.
Amin, na gode.
Yanzu dan Allah ki kalli wannan yaron yadda yake ɗawainiya da ɗiyarmu, sannan kuma yake ɗawainiya da mu. Idan ba mu sa masa albarka ba, ai ba ma tsine masa.
Allah dai ya kyauta. Mun gode.
A haka ma babu abin da za mu ce sai dai godiya. Kusan dubu nawa muka kashe a wajen fatin nan. Gaskiya dad ɗin tafi da yana ji da shi. Ki ga dubu nawa aka kashe a gurin fatin nan, kuma duk shi ya ɗau nauyi.
Ai ba ki sani ba ne, da Sharif ne dai ya birthday, da wannan abin da ɗaya gurin sai ya ninka wannan abin da kika gani so 10, saboda mom ɗinsa tana ji da shi sosai.
Oh, wow.
Me yasa jiya kika tafi kika bar ni a wurin fati bai ki gaya min ba?
Ko dai wannan sarkin kishin saurayin naki ne ya zo ya ɗauke ki?
Kin ga Salma, ki daina kushe min saurayi.
Wa ya ga mai saurayi?
Yanzu ma dai duk ba wannan ba. So nake ki raka ni salon, kina ina?
Ina gidan Zi. Ki yi sauri ki zo, dama akwai labarin da nake so in baki.
To shikenan, bara in shirya, ga nan ina zuwa.
Ni kam Sharif, ka kwantar da hankalinka mana. Yarinyar nan duk inda take za mu samu ta. Ka bani namba ta na gani.
Kai, Mummy ce take kira na, ina zuwa. Hello, Mom.
Boy, kana ina?
Ina gida.
Ok, to shikenan, ni ma ga nan zuwa gidan.
Ok ma, sai kin zo. Faiz, tashi mu tafi.
Me ya faru?
Momi ce za ta dawo gida kuma bana so ta dawo bana nan.
Amma na ga ba mu yi abin da ya kawo mu ba.
Kakka damu, in ma yi next time, yanzu dai tashi mu tafi, ba time.
A'a, ba dai za ku tafi ba.
Yi wallahi za mu dan tafi ne Salma, saboda mom ce take jira na a gida kuma bana son a samu wannan. Tashi, tashi mu je.
Zi, wai me ke faruwa ne?
Mom ɗinsa ce ta kira, kisan mugun tsoron ta yake ji.
Ai tana ta bani labarin kyanki. Sai ma da muka haɗu na ga kyan ya ma wuce inda take faɗa.
Wallahi ki daina biya maganar Salma. Dan in dai Salma ce haka ta saba wannan surata suratan na.
Ba wani na saba, kar ki ga yadda maza suke binta suna santa. Ita kuma ba ta kula su. Abba ya hana ta kula su.
Sharifa, ki rabu da shi wallahi. Zan haɗa ki da wanda ya fi shi komai, wanda zai kula da ki. Sharifa, ki ƙara yau kanki kallo sosai. Ya kamata ki san ke ba matar yara ba ce. Ki farka daga baccin da kike. Ki rayuwa mai inci, ba rayuwar takura da kulle ba.
Na gode sosai da wannan shawarar taki.
Kai, ni wannan yarinyar za ta kashe wa waya?
Kutubu Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki Wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kamun mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kamun mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali? Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka: kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali. Ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali? Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count? Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma? Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba? Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Bar ƙofar gidan nan. Wuce, wuce, wuce kawai, ba na son ganin ka na ma cikin out. Na lura dan ƙarya ne kai daga sama har ƙasa.
Haka kuke kiran samari ku zo nan gurin ku ta tatile su. Kuna cin kuɗin su. Ai da gangan na zo nan.
Kai Bello, ko dai ka sarrafa matarka ko kuma mai mata garan bawul a cikin wannan gida.
Wallahi ƙarya kike, gidan nan babu ƙazanta, ba a mana ƙazanta a gidan nan sai da kika zo gidan nan.
Akwai mace a gidan nan ko?
Akwai mace mana. Akwai mace a cikin gidan nan, gaki Hajjaju.
Kai gara ɓarawo da kai.
No sir, do I look like agwaluma? No sir. You are very stupid.
Me zaka ce min? Ka sa na mama dangi na duka ƙarya? Yanzu me zan je in ce musu eh?
Ki gaya musu gaskiya. Ƙarya ba kyau, ki gaya musu gaskiya. Menene dalilin da yasa na ɗauko ki daga wancan garin na dawo da ke nan?
Duniya mai yawan sirrika, gidanta mai yawan ƙofofi, kowace ƙofa da sirrin da ta sakaye, sai dai kash, farashin yarda ya harba sama.
Gidan duniya.
Ni za ka mara? Ni za ka mara? Za ka ga abin da zai faru. Za ka ga abin da zai faru. Za ka ga abin da zai
Na baka 48 hours kai eliminating wannan subject. Idan kuma baka iya ba, zan kira Felix.
Ya ba da hotonka da tsabar kuɗi ₦200,000. Saboda haka kai abin da ya dace.
Gidan duniya.
Yaro baya ɗaukan yaro, ga wani yaro ya rungumo kaya. Kuɗi ba su ne komai ba, amma wasu kan aikata komai su ba da kowa har kawunansu a kan naira.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun tare ka cuce ni. Ka ci amana ta wallahi. Yanzu irin abubuwan da kake aikatawa kenan?
Kar ki manta fa, ni fa ɗan siyasa ne, kowane kare da doki. In dai a maza mata yake, yana da yancin da zai kira ni a duk lokacin da ya ga dama.
Gidan duniya, rikita-rikita, ɗan waken zagaye, cin amana, maƙarƙashiya da dai sauransu. Gidan duniya.
Ke dalla dakata, dalla dakata, na san ki ne? Na san ki ne, daga ina kika fito, daga can kusurwa ko daga nan?
To ai ni mijina soja ne, kuma ba zama yake ba, idan yayi tafiya sai wata 6.
Kai ne makaryaci macuci ba, wanda bai san darajar aure ba, wanda yake tara mata a guest house?
Ɗaukar nauyi, shiryawa Nuruddin Isiyaku Daza, ɗan jarida abokin kowa. Mataimakin mai shiryawa Alhaji Musa na Malam Bolle.
Labari Baba Ganamina, mataimakin mai bada umarni Mustapha M. Sharif.
Ya ta ce kuma ta ga min da cewa kai ne kai mata ciki.
Na yi mata ciki?
Eh, kai mata ciki.
Ita ta gaya maka?
Ita ta gaya min.
To waye ya mata? Ya aka kana mijinta baka san waye ya mata ciki ba?
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi. La hawla wala quwwata.
Rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya.
Bada umarni Iliyasu Abdulmuminu Tantiri.
Gidan duniya, gidan duniya, gidan duniya.
Za a saki shirin ne a ranar Lahadi 18 ga watan Janairun shekara ta 2026 a YouTube channel mai suna Daza TV da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Sannan za a saki a gidan talabijin na Saira Movies da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin zai kuma ci gaba da zuwa muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8:30 na dare a Daza TV, sannan ƙarfe 9 na dare a Saira Movies. Gidan duniya.